Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka kuma sannunku da kasancewa wannan tasha ta mai suna Ash Multimedia, tashar da ke kawo muku zafafan littafan Hausa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani sabon ƙayataccen littafi mai suna Jinin Abbana, wanda Mom Islam ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Milha da zan jagoranci karanto muku shi. Jinin Abbana labari ne wanda ya ƙunshi tsantsar zalunci, mugunta da kuma zamantakewar iyali. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. A yi sauraro cikin nishaɗi. Jinin Abbana kashi na uku. Nambar Asma'u Bash ta lalubo, danna kiran yayi ring ɗaya ta ɗauka cikin masifa ta ce, wato ka maida ni jaka abincinka ko? Ka ɗora min ciki ka tafi ka bar ni ko? Kuka kuma ka sa ni da mahaifina mun je mun yi wa iyayenka ƙarya akan Harun ne ya min ciki. Yanzu dawowarka nake jira. Bashi ne ya ce, ko me zaki faɗa ki faɗa. Da na yi miki cikin ta ƙarfi na yi miki? Shegen son kuɗinki ne ya janyo miki, kuma ko da wasa na ƙara jin maganar wai ni ne na yi miki ciki to wallahi sai kin yi da na sanin banza 'yar malam. Kuka Asma'u ta saki mai ban tausayi, shi ko Bashi ya kashe wayarsa. Lokacin cikin Asma'u yana wata 4, dan yanzu bata fita ko nan da can saboda cikin ya fito. Mutumin ɗazu ne ya kuma kiransa, ƙin ɗagawa yana tsoron abin da zai biyo baya. Wata zuciyar ta ce ka ɗaga mana. Amsa kiran yana salati a cikin zuciyarsa. Harun ya ji daga can gefen. Yaro yaro ne, wato kana nufin mu ba mu da wayo ko? Hahaha, ka yi blocking ɗinmu a WhatsApp, baka san gidan da kake muna bibiyarsa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, cewar Harun. Ji yayi kansa na juya ya faɗi a gun sumamme. Ƙarar bugawar abu Momi ta ji, hakan yasa ta nufi ɗakin Harun da sauri. Samunsa ta yi kwance a sume, ko numfashi baya yi. Abinka da mai arar hawaye. Momi ta fara kuka ta nufo ɗakin Hajiya da gudu tana cewa son, son. Hajiya ta ce me yayi? Kuka ya ci ƙarfin Momi ta kasa magana. Hajiya ce ta miƙe ta biyo Momi suka nufi ɗakin Harun. Samun shi suka yi kwance ya mirgina gefe can kuma 'yan yatsun ƙafarsa jini ke fita a kowane farce na ƙafarsa. Ganin hakan ya sa Momi ƙara kiɗimewa ta rusa ihu da faɗi sumammiya. Hajiya ta rasa wa za ta kama wa kuma za ta bari. Kawai ta zauna ta zuba uban tagumi tana kuka. Tana cewa Allah ka dubi lamuranmu, Allah ka sauƙaƙa mana wannan matsala. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, jiki babu ƙwari ta yi bakin gate kasancewar mijinta ya tafi Dubai. Direba da mai gadi ta kira da gudu suka zo suka tsuguna. Hajiya da ke share hawaye ta ce taimako za ku yi min? Cikin rawar jiki suka ce to Hajiya, ku biyo ni ciki. Tana gaba suna binta a baya, haka suka shigo ɗakin. Da shigar su suka ji mom na ta wasu surutai. Sosai Hajiya ta kuma tsorata don mom ba ta taɓa yi mata haka ba. Mai gadi ga driver ne suka yi kan mom, ƙoƙarin ɗago ta suke yi amma sun kasa. Hajiya ce ta taho ta ce ku zo mu kama ta. Ina ko kafafuwanta babu wanda ya iya ɗauka. Ruɗani, tashin hankali, firgici da kuma Hajiya ta shiga. Waya ta ɗauka ta kira wasu ƴan uwanta. Basu ɗau dogon lokaci ba sai ga su sun iso, su uku ne samari. Ɗakin da mom da Harun suke ciki ne Hajiya ta yi musu bayani. Shigowa suka yi suka fara aikin taimako. Da mai gadi da driver da Hajiya ƴan uwanta guda uku, mutum shida da ƙyar suka ɗaga Momi. Suna nishi, addu'o'i Hajiya ta dinga kwararowa mom tare da yayyafa mata ruwan addu'a. Atishawa mom ta yi tana farkawa ta ce ina son? Da gudu ta fice zuwa gurin Harun da ke kwance kamar gawa. Jijjiga shi take yi iya ƙarfinta amma shiru, ga jini yana fita ta farcen ƙafarsa kaɗan kaɗan. Cikin Asma'u ya shiga wata 8. Bashi ya turo mata kuɗi masu yawa ta yi wa jinjirin sayayya. Wannan lokacin Asma'u na cikin farin ciki da nishaɗi kasancewar sai abin da ranta ke so take ci. Bata nuna wa Umma iya adadin kuɗin da kuɗin bata nuna wa Umma iya adadin kuɗin ba. Dan aƙalla kuɗin za su yi 100,000, 50,000 ta ba wa Umma. Abincin sai wanda ranta ke so, rubutu ko da addu'o'i duk malam na yi mata. A cewar sa Hannunka ba zai ruɓe ba, ka yanke ka yar. Tana cewa Bash bata da kuɗi yake turo mata, baya yi mata musu, kasancewar ta ce za ta tona masa asiri da kuma gidansa da babu wanda ya sani. Sun yi sayayya sosai, ita ma ta yi ɗinkuna don burin Asma'u ta ganta tana shiga wancan tana fita wannan. Sumayya ce ta ba da cigiyar Harun da a cewar ta in dai ba Harun ta aura ba to ba za ta yi aure ba har abada. Wata rana suna zaune a dining ita da momanta da Abbi wato babanta suna breakfast, ya dube ta ya ce, "Daughter." "Na'am," tace tana karkaɗa cokalin hannunta. "Ina so zamuyi wata magana." "To Abba." Momma dai na jin su bata ce kala ba. "Yau zaki yi baƙo," cewar Abbi. Zaro ido Sumayya tayi tace, "Abbi, baƙo kuma?" "Eh," ya ce mata, "ina fatan dai ba za ki bani kunya ba ko?" "Insha Allahu." Fuskar ta babu walwala. Bayan sun gama abin da za su yi ta shige bedroom ɗinta ta shiga gallery green grips ɗinsa inda Harun wanda ta yi masa bai sani ba. Ta dinga kissing ɗinsu tana ji kamar tana tare da Harun ɗin ne. Kira ne ya shigo wayarta. Rashin gane ko waye ya sa ta danna busy, sai da aka yi sau uku sannan ta ɗaga. Bata yi magana ba, ta yi shiru. Mai kiran ne ya ce, "Barka da wannan lokacin sarauniyar kyawawa. Ya jin daɗi?" Wata uwar harara ta zabga kamar yana kallon ta tace, "Kai malam, ban san ko kai waye ba kuma ban san daga ina kake ba. Ka zo kana yi min wata magana kamar ta ƴan koyo." Daurewa ya ce, "Wato baki san ko waye ba, to ni ne yaron wanda mahaifinki ke aiki a kamfanin shi. Da alama baki san ko ni waye ba. Kar ki ga na tsaya ina yi miki magana kiyi tunanin ina barar soyayyar ki ne. No, ke ma in tursasa ki aka yi to ki gaya wa mahaifin naki ba kya so na, ni ma na faɗa wa dad ɗina bana son ki. Kin ga mun sama wa kanmu mafita." Haƙiƙa wannan maganar ta ɓata wa Sumayya rai sosai, zuciyarta kamar za ta fashe, ta wurga wayar kan gado tana huci. Yau kwanan Bahijja 5 a gidan wannan ƙaton mai suna Emmanuel. Soyayya yake nuna mata sosai, yanzu ma bata fita bare ta kula kowa. Shi ko Bash bai damu da rashin Bahijja ba tunda dama an ce bariki. Wata rana suna zaune ita da Emmanuel take gaya masa maganin planning ɗinta ya ƙare. Janyo ta ya ɗora ta akan cinyarsa yana wasa da gashin dokin da ta saka a kanta. Yace, "Babe, kar ki damu da hausar shi da bata gama kame bakinsa ba." A zabure Bahijja ta miƙe tace, "Ban gane ba." Shi ya ce mata alamar ta yi shiru. Don't wait, okay. A zabure Bahijja ta miƙe tace, "Ban gane ba." Shi ya ce mata alamar ta yi shiru. Don't worry, just ki manta kawai. Cikin fushi ta miƙe za ta fice, ya janyo ta ya fara yi mata nasa salon. Mancewa ta yi da maganar magani suka faɗa duniyar su ta sheɗanu. Shi ko Bash ya haɗu da wata yarinya wacce ake yayi 'yar Indiya, samari ke rububi a kanta. Kasancewar ta lura a soyayyar Bash ya sa ta daina kula kowa sai shi. Gida ya kama musu mai kyau amma madaidaici. Sun koma kamar mata da miji, sosai suke ƙaunar junansu. Yau watan Bash 3 yana ciki na huɗu a Indiya. Zaune suke shi da baturiyarsa suna holewa a wani katafaren gurin wasa. Daga shi sai gajeren wando iya cinyarsa babu riga. Baturiya kuwa skirt ne da shi babu duk ɗaya sai wata riga mai shara-shara. Bash ne ya janyo hannunta tare da cewa, "Zo mu je mu huta." Bai gama rufe baki ba abin da ya hango ne ya sa shi murtsike idanunsa. Asma'u ta shiga watan haihuwa. Umma ce da Malam a asibiti dan babu wanda ya rako su. Mutane sai tsegumi suke. Umma dai bata kula kowa, bata nemi batun aihuwa take. Tun ƙarfe 8 na safe Asma'u ke naƙuda, gashi yanzu ƙarfe 4 na yamma shiru. Wuya kam Asma'u ta sha. Doctors ne suke cewa su Umma in har Asma'u ta wuce 5 na yamma to tiyata za su yi mata. Cikin tashin hankali Malam ya ce wa Umma, "To yanzu a ina za mu samu kuɗin tiyatar nan?" Umma da ke share hawaye ta ce, "Wannan yarinyar ta janyo mana abin da ya fi ƙarfin mu wallahi." Bahijja Bash ya hango ita da Emmanuel ga ƙaton ciki a gaba. To riƙe suke da hannun junansu suna tafiya suna dariya. Da ka gansu zaka san suna cikin farin ciki. Kasa kawar da fuska Bash yayi yana daɗa ƙarewa Bahijja kallo. Shin ta yarda ta ɗauki ciki da wannan ƙaton arna? Tab, Bash ya ce yayin da ya miƙe ya nufi gurinsu. Da zuwan shi ya ce, "Bahijja?" Ko kallonsa Bahijja bata tsaya yi ba. Ta mai da kanta gefe tana riƙe da hannun Emmanuel. Emmanuel da hankalin shi yayi gaba ya tsunkuce ta suka bar wurin. Bash kuwa ya shiga tashin hankali sosai a ran shi yana cewar tare muka zo a Tare muka zo ta guje ni, ta je ta ɗauki ciki da ƙaton arne. Budurwar tashi ta ce, budurwar shi ce ta matso kusa da shi tana shafa masa kai tace, me ya faru ne, my man? Idanunsa da suka yi jajawur ya ce, babu komai, zo mu tafi. After dress budurwarsa ta saka suka wuce gidan nasu. Da shigar su Bash ya buɗe kwalbar beer ya sha, sha yake yi kamar an aiko shi. Wato shi Bash ɗin iskancin shi bai tsaya a neman mata ba har da shan giya. To Allah ya kyauta. Sanda ya cika cikinsa tab da giya sannan ya kwanta ya fara surutai marasa kan gado. Budurwarsa ce ta rungumo shi tana tambayar shi me yasa shi zai sha over. Ina Bash yayi nisa baya jin kira. Wata gyatsa yake fitarwa mai wari sosai, da haka ta gyara masa wurin kwanciya ta bar shi a wurin. Ana shirin shiga da Asma'u ɗakin tiyata ta fara yunƙurin aihuwa. Malam da Umma ko sai addu'a suke jero mata suna daga waje dan ba a bar su sun shiga ba. Cikin ikon Allah ta haihu, nurses ne suka gyara jaririn tare da yi masa wanka. Jin kukan jaririn yasa Umma nufo ɗakin. Lokacin ma an gama gyara komai, saura mai jego tayi wanka. Malam ne zaune a masallaci yana addu'ar Allah ya ba su kuɗin biyan asibiti. Ya shafa addu'ar gami da miƙewa yana nufin cikin asibitin. Samun Asma'u yayi tana kwance lokacin tayi wanka. Harun ne a kwance a hospital lokacin sun rasa likitoci sun rasa gane kan ciwon sa. An yi gwajin an yi, amma duk shiru babu sakamako. Kuma har yanzu jini zuba yake kuma ana ƙara sa masa jini. Mom ta yi kukan har ta gaji. Hajiya ko kullum addu'a take kwararowa Harun na tana kwararowa Harun Allah ya bashi lafiya. Suna zaune akan tabarma suka ji sallamar momin Bash. Cikin fara'a Hajiya da momi suka tare ta. Leda ce katuwa a hannunta cike da kayan marmari, ga kuma food flask na abinci na farfesun kifi. Gaisawa suka yi, momi ta tambayi jikin Harun, suka ce mata da sauƙi. Kasancewar doctor sun rufe kafarsa babu wanda zai gane sai an gaya masa. Momi ta ɗan daɗe a hospital ɗin, daga nan ta yi musu sallama tare da ajiye musu ledojin. Kwance take tana bacci, wani gunguni da ta ji ne ya sa ta yin azamar miƙewa da tsohon cikinta. Agogo ta duba, ƙarfe 3 na yamma na dare, okay, ƙarfe 3 na yamma. Duba gefen ta sai babu Emmanuel. A tsorace ta miƙe saboda jin wani gurnanin da take tashi a gidan. Wata ƙofa da tun da ta zo gidan bata taɓa shigar ta ba, a nan ta jiyo gurnanin. Tafiya take yi tsaɗaf tsaɗaf har ta iso ƙofar. Jin jikin wani huji na ƙofar ta leƙa, hango Emmanuel da jajayen kaya ta yi da wani ƙoƙo a hannunsa, bakinsa duk jini. Jin kanta ta yi tana juyawa saboda tsabar firgici, da sauri ta dawo ta kwanta cike da firgici. Da rabon za a yi sacrificing na wata. Ci gaban Bash. Ya wartsake sosai, wanka yayi ya sa kayansa masu kyau ya fito falo, ganin bai ga budurwar tashi ba ya sa shi ƙwala mata kira. Ko ina ya duba babu ita, babu alamar ta. Wayar shi ta fara ringing, ganin number Asma'u ya sa shi jan tsaki ya ce, to kuma menene? Cikin shagwaɓa ta ce, na haihu, ina asibiti kuma gobe za a sallame mu, babu kuɗi. Bash da yanzu haushinta yake ji ya sa shi cewa, nawa ne kuɗin? 200,000 ne, cewar Asma'u. Kan uba, uban wa kika mayar? Kan uba, uban wa kika mayar mai gonar kuɗi? Baki da hankali ne? Baki da tunani ne? Ko kuma wani naki ya taɓa ciyar da ni? Asma'u da muryarta bata fita sosai tace, Bash, wallahi kayi yunƙurin wulaƙanta ni wallahi zan tona asirinka. Cikin zafin rai ya ce, ki tona mana, yar talakawa kawai. Wannan furucin ba ƙaramin ƙonawa Asma'u rai yayi ba. Cikin hasala tace, wulaƙancin ya isa haka. What? Kin san da wa kike magana kuwa? Ina ce dai kuɗi ne to zan turo miki. Ina ce dai kuɗi ne zan turo, turo min account. Hankali da wayyo. Nigeria. Zaune suke su biyar, kowa da baƙin kaya a jikinsa. Wannan budurwar da suka yi sex da ita. Duban wani mutumi tayi tace, oga, ya kamata a kawo min wannan saurayin. Wata muguwar dariya suka sa cike da jin daɗin. Ogan ya ce, lokaci muke jira, karki damu, nan ba da jimawa ba. Wani mutum ne ya shigo da jar hula yana tafiya yana dariya ya ce, ni fa na matsu, ni ma yaron nan nake jira. Suka kuma sheƙawa da dariya tare da nuna bidiyo ɗin da suka yi masa lokacin da suke yin sex. Fuskar Harun ta fi fitowa sosai.
Oga ne ya ce, "Duk da wannan bidiyon da muke da shi, za mu ƙara haɗawa da namu." Sumayya ce zaune a falo tana kallon a TV. Abbi ne ya fito daga ɗakin Momi ya ce, "Daughter, ya kuka yi da Mubin?" Sunkuyar da kai ta yi ƙasa ta ce, "Abbi baya so na." "Ehe, shi da bakinsa ya gaya miki hakan?" "Eh," Sumayya ta ce tana girgiza kai alamun tabbatarwa. Amin ce ta fito sanye da wani da keken lace mai adon duwatsu. Zama ta yi a gefen Abi ta ce, "Ni a ganina ya kamata mu bata zaɓi ko?" Abi ne ya ce, "Tunda wancan yaron ya watsa mana ƙasa a ido, ai ba neman kai muke da ita ba." Ita dai Sumayya na zaune bata ƙara magana ba. Abi ne ya ce, "Daughter, ya kamata a cikin maneman ki fito da mijin aure." Sumayya ce ta shagwaɓe fuska ta ce, "Abi, wallahi," sai kuma ta miƙe ta ruga da gudu tana dariya. Su ma su abin dariyan suke yi. Momi ce zaune ita da daɗin Bash suna hira. Kwanciya ta yi akan cinyarsa ta ce, "Don Allah ka je ka gaida Harun a hospital, ba shi da lafiya." Wata uwar harara ya daƙa mata tare da cewa, "Shi ɗin kun haɗa dangi ne da shi ko kuma yaron ɗan uwanki ne?" Momi da ranta ya ɓaci ta ce, "Ko ba yaron ɗan uwana ba ne, ai mahaifinsa amana ya bar maka." Cikin fusata Daɗi ya ce, "To ba zan je ba, ya mutu, wa ya sani ma ko yawon zinace zinacensa ya kwaso cutar." Momi da hawaye ke ambaliya a fuskarta ta ce, "Ya kamata ka sani Allah ne ya yi mutuwar Muntari, kuma kai." Wani mahaukacin mari Daɗi ya wanka ma Momi tare da ƙara mata wani. Da gudu ta shige bedroom ɗinta ta sa key. Ta kifa kai a gado tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Harun dai yana nan inda yake, sauƙi sai na Allah. Dare babu bacci sai dai rana, amma daga Hajiyar har Momi babu mai bacci da daddare. Addu'o'i kan ana yin su, sai dai har yanzu Allah bai nufa ya sami lafiya ba, amma aka ce mai rai baya fidda rabo da samun rahamar Ubangiji. Alert ne ya shigo wayarta na 100,000, tana duba ta buga tsaki. Umma da ke gefe ta ce, "Ke da waye?" Asma'u ta ce, "Ni da wannan shegen ne Bash." Umma ce ta sa dariya, da alamur dariyar takaici ce ta ce, "Ai tare kuke kuma wallahi Allah ki kiyaye haɗuwarki da Ubangiji. Ni dai na yi miki tarbiyyar iya iyawata, amma dare ɗaya kin watsar da komai." Umma ta fashe da kuka. Asma'u ta yi baki ta yi ta kawar da kanta gefe. Ina zai dame ki shegiya ba. Emmanuel ne zaune da jajayen kaya yana kurɓar abu wani jan abu. Ya dubi shugaban su ya ce, "Ni dai a yi min rai kar a kashe ni. Zan yi ƙoƙari in ga na kashe jaririn da Bahijja za ta haifa." Shugaba ne ya sheƙe da dariya ya ce, "Ka san yanzu saura mutum uku ka gama ko?" Cikin rawar jiki Emmanuel ya ce, "Haba, ku yi min rai, a ina zan sami mutane kuma na jikina guda biyu yanzu? Bani da uwa, bani da uba, duk na bawa dodo jinin su, yanzu kuma ku ce sai na ƙara muku? Ina." Wata tsawa da shugaba ya daka masa ne ya sa shi tsorata. Shugaba ya ce, "Ka sani kafin ka shiga ƙungiyar mu sai da kai mana alƙawarin ba da jinin mutum biyar, yanzu kana so ka ce za ka yi wa dodo ƙarya ko kuwa?" A tsorace Emmanuel ya ce, "A'a, zan baku, na yi alƙawari." An biya kuɗin hostel 10,000. Oh, dama 10,000 ne. Su Asma'u sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya ita da jaririnta. Ranar suna malam ya rasa wane suna zai sanya masa har sai an yi suna. Kawai ya sanya masa Muhammad. Ranar suna mai jego ta tara ƙawayenta. Ummu ko rasa wa zata gayyata tayi saboda bata gayyaci kowa ba. Kuwa kuma babu wanda ya leƙo gidan. Haka aka yi sunan babu wani kaya da Asma'u ta samu. Dama Ummu ta ce mata duk mai cikin shege ba zai ga daidai ba. Hutun Bash ya ƙare, yau jirgin su ya ɗaga zuwa Nigeria. Babu wanda ya gaya wa gashi nan zuwa ƙawar. Surprise ya shirya wa yi wa su daɗin nasa. Da saukar su ya ja trolley ɗinsa ya fita daga airport ɗin ya nufi titi. Motar haya ya hau ya nufi gidansu. Mai gadi na jin ƙarar mota ya wangale gate ɗin, ya ɗauka ko an yi baƙi ne. Hango Bash yayi ya fito daga mota yana miƙa mai mota kuɗi. Gyara zaman jakar da ke rataye a bayansa yayi ya nufi cikin gidan. Mai gadi ne yake ta jera masa sannu, amma ko kallon sa bai yi ba. Ya shige ciki. Da shigarsa ya buɗe ƙofar ɗakin da take waje nesa da ta Momi. Samun ɗakin yayi fes da shi babu datti, kasancewar Momi Ba mace bace mai son ƙazanta. Kayan jikinsa ya fara cirewa, yana gamawa ya shige toilet. Bayan yayi brush ya kunna ruwan ɗumi yayi wanka, ya fito ɗaure da towel a jikinsa ya fara rawa. Mayukansa masu ƙamshi ya sa, sannan ya fesa turarukansa haɗi da ciro kayansa a durowa. Riga da wando tsadaddu masu kyau. Taje kanshi yayi, gashin kansa yayi, ya sa takalmi ya fito zuwa part ɗin Mommy. Samun ta yayi zaune ita kaɗai a falo tana kallo ta zuba uban tagumi. Ƙarasawa yayi babu sallama ya ce, "My mommy, oyoyo," ya rungume ta. Mommy ce ta share hawayen da suka kwararo mata. Bash sam bai lura da halin da Mommy take ciki ba. Bubbuga bayan sa Mommy ta ce, "My son, babu sanarwa." Dariya ya ce, "Mommy, surprise ne muku." Murmushi Mommy ta ce, "Ka zo lafiya, ya karatu?" "Alhamdulillah my mom, na sha karatu, baki ga na rame ba?" Class Mommy ta ce, "Na ga dai kayi ƙiba kuma ka ƙara fresh sosai." Dariya ya sa ya ce, "Mommy, yunwa nake ji sosai." Miƙewa Mommy ta je kicin ta sami yar aikin tana soya doya, tace, "Please haɗa wa son shayi, kar ki sa madara, kasancewar baya so." "To Hajiya," cewar yar aikin. Dafa shayin ta tayi, citta da kanamfari da na'ana'a da lemon grass da lemon tsami kaɗan. Ta ɗauki jug ta tray da small spoon ta nufi falo. Samun Bash tayi a zaune kansa na kwance a jikin Momi, tayi sallama ta ajiye a dining. Miƙewa ya nufi dining ɗin ya sa zuma ya fara sha. Yau jikin Harun da sauƙi saboda addu'o'i da Mom da Hajiya suke karɓowa masa daga gurin wani malami, amma har yanzu jinin na nan yana zuba kaɗan kaɗan. Yanzu kam yana cin abinci sosai kuma suna hira da mutane. Sallama aka kuma rubuta musu suka koma gida. Wani doctor yana zuwa yana wanke masa ciwon. Yanzu ba laifi, Mom ta rage tunani saboda ganin jikin Harun yayi sauƙi. Momin Bash kuwa bata sake zuwa ba. Mom da Hajiya ne zaune a kusa da shi suna hira. Haruna ne ya ce, Bari in tashi yau in zaga." Hajiya tace, "Mutumin da bashi da ƙafa, ina shi ina yawo?" Kawai gani suka Harun ya miƙe, ƙafar ta daina zubar da jini. Farin ciki da nishaɗi a zuciyar Mom da Hajiya ba a magana. Kowanne na cikin su sai masha Allah yake yi. Harun kuwa dariya ya kama ya ce, "Yau kan na ji sauƙi, zuwa gobe zani ma'aikata ko makaranta." Mom tace, "No, ka bari zuwa next week in ka kuma jin sauƙi sai ka tafi." Baya son yi wa Mom musu, haka ya haƙura jinya ta ƙare. To, anya warkewan shin nan kuwa lafiya? Daddy ne yayi sallama, Momi da ke zaune ta amsa da wa alaikumus salam. "Sannu da zuwa." Yauwa, Daddy ya ce a taƙaice. "Har yanzu fushi kike yi da ni?" cewar Daddy. Hawayen da Momi ke ɓoyewa ne suka zubo, ta kawar da kanta gefe. Rungumo ta Daddy yayi tare da riƙo hannunta ya miƙar da ita suka haura sama. Ni kam ba sai na bi su ba. Fauziya ce ta dawo daga hutu, driver ya ɗauko ta saboda a boarding school take. Tana hango Bashi yayi shirin fita ta fito daga ma ta shigo. Tana hango Bashi yayi shirin fita ta fito da gudu ta rungume shi suka shige ciki. Daddy da Mommy da suka sauko yanzu suka fara dariya suna cewa, "Oyoyo daughter." Shi ko Daddy cewa yayi, shi kuma Bashi yaushe ya dawo? Mommy ta ce, "Jiya ni ma ko gaya mun bai yi ba." Daddy da ke dariya ce, "To mu je dining mu ci abinci." Bashi da ke riƙe da makullin mota ya ce, "Daddy, ni dai zani unguwa yanzu, zan dawo." "Okay, to sai ka dawo. Mommy ma Allah ya tsare," ta ce masa. Unguwar su Asma'u ya nufa. Da isarsa unguwar ya tsaya can nesa da gidan, kiranta yayi a waya. Cikin mamaki da sauri ta ɗaga tace, "Bashi yaushe a gari? Numban Najeriya na gani." Cikin rashin fara'a ya ce, "In kina da lokaci ki zo yanzu, gani a waje." Tace to, tace ba tare da ya ƙara magana ba ya kashe wayar. Gaskiya ni Bashi ɗin tsoro kake bani. Ina da Bash, ƙanina sunan shi Bash, amma gaskiya ba haka yake ba. To masu saurare, Jinin Abba na.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.